Alaikum warahmatullah. Sunana Sunusi Musa Ladan, amma an fi sani na da Sunusi S Ladan, kuma an haife ni a garin Kazaure a jihar Jigawa a Najeriya. Ni mawaki ne na jam'iyya, kuma an fara harkokin da ni, ko kuma in ce na fara shiga cikin harkokin tun ina ƙarami, ina, it was 27, 2007, ina makarantar junior JS3 na fara wakan siyasa. Saboda haka tun daga wannan lokacin sai sha'awan siyasa ya shiga raina, sai na kasa zama a matsayin mawaki kawai, sai na ce bari in gwada yin siyasan. Na kan ɗan shiga, akwai mai gida na irin local na gida da na fara da shi. So cikin nufin Allah mun yi rayuwa da shi tsawon lokaci tun baya ba komai ba ne shi, har Ubangiji ya bashi nasarori, kuma duk dai muna tare, ina ta ba da gudunmawa a siyasance da yarinta ta. Haka muka rinka yi, ya zo ya riƙe secretary, ya zo ya riƙe chairman kusan tenure biyu, ya yi shekara 4 mai kyau, alhamdulillah, kuma jama'a sun yaba da abin da ya yi. So amma akwai matsaloli da kasan ba za a rasa ba na rayuwa, waɗanda ni da shi kuma wannan shine ya zama kamar damuwa ko wani abu. Allah ya raba mu da shi, na koma, kasan ni abin da na yarda da shi tun farko, dole ne duk abin da za ka yi, in dai matuƙar kana da tunanin gaba mai kyau, so a ce kana da mai gida wanda yake da adalci ya kuma san mutuncin abin da kake yi. Shine dalilin da yasa na bar shi cikin mutunci, na koma inda nake ganin zan fi samun mutunci, tunda ba wai kuɗi muke samu ba, daman mutuncin muke so mu ɗan yi koyaya jama'ar gari su ga abin da muke wasu 'yan siyasan suna ganin amfaninsa, ko da bai nuna a jikinmu ba, to a samu dai mutane su yadda su 'yan siyasan su tabbatar musu da muna da amfani. To wannan shine matsalolin da aka samu a baya. Na zo na rabu da shi, shi ma wannan muka zo muka har dai Allah ya kawo mu matakin jiha. To yanzu kuma a magana ake ta ƙasa, yanzu mun shigo cikin mataki na ƙasa na siyasa, kuma alhamdulillahi akwai kyakkyawan hasashe tunda mun fara yin abubuwa kuma an fara karɓa, sannan manyan ma sun fara sanin da mu yanzu, alhamdulillah. Ai kai tsaye ba zan iya ce maka guda kaza ba ne gaskiya, amma dai ba laifi, na yi da yawa, na yi da yawa, musamman a cikin jihata, na yi da yawa sosai. Na yi wa gwamna, na yi wa sanata. Yanzu sanatan namu da yake nema kusan alhamdulillah waƙa ta ma da ne ita ce take blowing, don duk wani zagaye da sauransu da zaka ji ana yi a cikin zone ɗin da shi sanatan yake nema, gaba ɗaya waƙa na ne ake kunnawa. Akwai waƙoƙi da yawa sun fi guda 40, amma cikin nufin Allah na wanda ita ce wanda aka ɗan fiye kunnawa. So alhamdulillah ina jin daɗin wannan ma. Sannan a mataki na gwamna ma na yi waƙoƙi tun ba yanzu ba, na yi 15, na yi 19, yanzu a 23 ɗin nan ma da aka taho na yi, amma da na yi sai da abin ya fara zama min kamar sai na ajiye aikin ma, ban ƙara taɓa shi ba. Bayan nan kuma a matakin ƙasa na yi wa shugaba wanda ya fito yana neman shugaban jam'iyya na ƙasa, jam'iyyar mu, yana neman shugaban jam'iyya, Sanata George Akume. So duk wanda ya ji waƙan Akume, ni ne ta. Ni ne waƙan Akume da ita aka ringa kamfen ɗinsa a lokacin, kuma har gari gari muka ringa zuwa, state state, jiha jiha muka ringa zuwa. Ni nake ɗaukan, saboda ina da wata rayuwa, ni abin da na sa a raina, duk lokacin da mai gidana ya kira ni ya ce ga abin da zan masa, to ina ƙoƙarin ga na yi masa fiye da abin da yake so ya yi ɗin, saboda ni in faranta masa ya ji daɗi ya kuma san ina da himmar san in zauna da shi. Saboda lokuta da yawa masu gidana sukan kira ni da daddare su ce min da safe za mu fito, ban kwana da abin, ban kwanta da abin ba, amma zan tashi kafin safiya. Wata rana zan hana idona bacci sai na gama kiran kowa. Idan mutum 1000 aka ce in haɗa, zan haɗa su. Idan mutum nawa ake buƙata, mata da maza, zan haɗa su, kuma duka halattattun 'ya'ya waɗanda a gaban iyayensu za su taso su taho mu tafi, ba da wani jagaliyanci ba ko wani harka ta lalacewa. Haka za mu je a mutunce, kuma su iyayen gida na shaida ne, sun san wannan. Alhamdulillah, muna yin siyasa a tarbiyyance, muna kuma yin ta yanda ya kamata a yi ta, saboda da a ce ta zamar mana ƙalubale babba da tuni mun aji. So amma akwai addu'a iyaye da 'yan uwa da abokanan arziki, alhamdulillah. Da dai ban so in faɗa ba, amma dai gaskiya yanzu haka magana da nake ma yanzu muna kan wani gaba wanda da ni da duk wani magoyan bayana na gaskiya, saboda ni siyasa nake halattacciya, ni dan halak ne. Duk mutumin da nake tare da shi ina iya ƙoƙari na in tabbatarwa da duniya ina tare da shi, ko zai ban ko ba zai bani ba, matuƙar zai san mutuncin abin da nake yi. Kuma ni gudunmawa nake badawa a siyasa. Tunda na fara siyasa har yanzu ko keke ban taɓa samu da siyasa ba. Shi yasa ga na har yanzu yaro ne ni, amma ina bada gudunmawan da wani babban ma sai yayi da gaske, da ƙarfina da lokacina da abin da Allah ya hore mu. Kuma jama'ar gari shaida ne, bayan waƙa kenan. Kuma a waƙa ma ina kokartawa in aka sani bana tsallake rana.
Ina iya ƙoƙari na, ko in samu ko ban samu ba, saboda na san komai na Allah ne, kuma komai na da lokaci. To amma gaskiya yanzu an zo wani limit, an zo wata gaba wadda ina yi ba dan ni ba, saboda mutanen da nake tare da su da iyalina da kuma iyaye da yan uwa. An zo wani lokaci da kowa yana buƙatar taimako. So in ya zama cewar za a dinga tafiya a haka ba a amfana da komai, so sai ka yi haƙuri, sai ka koma inda za a ga mutuncinka, ko dai a ce ba za ka amfana da yawa ba, a ce dai kai ma kana karuwa, tunda duk abin da ya kamata ka yi, ka yi. Wannan shine gaskiyar magana. Yanzu muna kan kadamin da ana nema na, kuma tabbas I am very very alerted. Insha Allahu, in dai har abubuwan suka kasa daidaita, tunda ni gani nake ba kuskure bane, sanin ciwon kai ne. Idan har ina yin amfani, ya kamata a ce a nuna min ina yin amfani. Idan ya zama cewar ba a nuna min ina amfani, kuma ba kuɗi ake bani ba, kaga I am nobody. Sannan abin da nake is nothing, ba a mai da shi wani abu mai muhimmanci ba. Saboda haka sai mu je inda za a ga mutuncin mu. Ai yanzu gaba ɗaya ma ina gaya ma mun bubbuge kayan namu, mun bubbuge su dan guga ya rage a yi musu, mu tattare su mu sa a jikinmu mu kama gabanmu. Saboda gaskiyar magana, 'yan siyasa mu da yawa, musamman na jam'iyyata da nake ciki, ba su san darajar mu ba.